Assalamu alaikum, sunana Jamilu Haruna, wanda aka fi sani da Roja Elda mai zaman kanshi. To Aliyu, ka san kowa yana son wawa, amma haihuwar shi ne baya so. Mutane da yawa ai suna so su ga sakarai, amma ba za su so su haifi sakarai ba. Wannan abin da ya faru, kai ma mai hankali da tunani, mai natsuwa, wanda ya san abin da yake yi, ai ya san wani fim ne wanda Ɗan Bilki kila ya daɗe ne babu wani abu hannun shi, ya ce bari ya shiryo wannan. Ai duk wanda ya san a duniya, duk wanda zai ɗauka nauyi ya ce ai maka wani abu, duk sakarcin shi, duk wawancin shi, babu yanda za a bayyana sunan shi. A zo yi maka cin mutunci irin wannan, a riƙa kiran sunan wani, ai kai daga gani ka san wannan fim ne na marasa basira. Fim ne aka shirya, kuma fim ɗin na marasa basira. Ɗan Bilki Kwamanda ya fi kowa sanin wa'anda suka buge shi wallahi, saboda shi ya gansu kuma sun gan shi, kuma da kanshi yake faɗa akwai inda aka ji wannan abin. Mu abin da muka yarda da shi, akwai lauje cikin naɗi. Kuma shi Ɗan Bilki Kwamanda, idan baka manta ba, wannan duka a siyasa ai ba shi bane na farko wanda aka yi mishi. Shi dai abin da muke so mu gaya ma Ɗan Bilki Kwamanda, ya sani komai da lokaci ake yin shi. In abu lokacin shi ya wuce, haƙuri ake yi, saboda akwai daidai lokacin da kake wuce abu ko ka fi ƙarfin shi.
Kamar ba gaskiya bane batun Ɗan Bilki Kwamanda, kuma ya ce yanzu gwagwarmaya yanzu ya fara.
To ai Ɗan Bilki ba ɗan gwagwarmaya ba ne. Ka taɓa ganin ɗan gwagwarmaya na ba da haƙuri? Ka taɓa ganin ɗan gwagwarmaya? Ai akwai ɗan gwagwarmaya wanda ran sai har fita yayi wajen gwagwarmaya. Muna so dai mu gaya maka Aliyu, ƙarya ce wadda ba ta fure, ai ita ɗiya take yi. Ɗan Bilki Kwamanda, mu dai kiran da za mu yi mishi, ya sani shekaru ba ƙarya ba ne. In shi bai mutunta shekaru da darajar da Allah ya yi ma shekaru, ya kamata ya riƙa tausaya ma masoyansa, saboda akwai abubuwan da yake yi da yawa yana sa masoyansa cikin takaici, cikin baƙin ciki, cikin damuwa. Malam Ɗan Bilki Kwamanda ya riga ya sani, in dai Allah ya halicci mutum, duk taɓewar shi dole sai Allah ya bashi mabiya. Kuma duk wannan abubuwan da ka ji ana yi, Ɗan Bilki Kwamanda, ai da yawa mutane sun tausaya ma Ɗan Bilki Kwamanda. Kuma dubu wa'anda suke kwaikwayon shi, dubu wa'anda suke tonan shi. To ita rayuwa fa, abin da ake so, ko bayan baka da rai za a dinga ɗauko abubuwan da kai musamman wanda ka faɗa da bakinka. Ba rayuwa kaɗai ake yi ma wannan abin ba, ana yin su har bayan ba rai, har bayan ba rai. In dai magana ce ta midiya, ko ba ka da rai za a dinga ɗauko ta ana sawa. To wane ne Ɗan Bilki Kwamanda wanda har gwamnan jihar Kaduna yana wannan plan ɗin ma da suka haɗa? Ko gwamnan jihar Kaduna ka san ba zai yafe ba, ko gwamnan jihar Kaduna ba zai yafe ba. Gwamnan wani ne zai sa a yi maka abu kuma a riƙa kiran sunan shi? Shi a Ɗan Bilki Kwamanda ya samu adashen faɗa da yawa, ya zuba hannu a dashe ko ina. Waye Ɗan Ya sa hannun jari.
Ya sa hannun jari kenan.
Waye Ɗan Bilki a ƙasar nan wanda Ɗan Bilki bai taɓa zagen ɗan siyasa mai daraja, mai mutunci irin Dr. Malam Uba Sani shine zai sa? To waye ma Ɗan Bilki? Ɗan Bilki Kwamanda, Malam Uba Sani fa yayi sanata, yanzu gwamna ne. Shi Ɗan Bilki Kwamanda waye? Ai ana yin faɗa da wanda ƙarfi ya kusan zuwa ɗaya ne. Ko uba ko shi Malam Nasiru da Ɗan Bilki Kwamanda yake shigan mawa a yanzu ba abokin faɗan Ɗan Bilki ba. Shi Malam Nasiru a yanzu wannan iskan mai bugawa ba abokin faɗan Uba ba ne, saboda shi yanzu Uba sunan shi gwamna zaɓaɓɓe, shi kuma sunan shi former gwamna. Ba a gwada ƙarfi da former, ana ma maganar zaɓaɓɓe ne a yanzu. Shi Malam Uba Sani ma bai faɗa, ka tambayi duk wanda ya san shi, wanda suka ci zarafin shi, suka yi mai cin kashi ma duk ya yafe musu, balle Ɗan Bilki Kwamanda wanda ya san sojan haya ne, raɓowa kawai yake a ɗauko shi ya zo ya ɗan nema abinci. Me ya ruwan Uba Sani da Ɗan Bilki?
To a ƙarshe mai saƙonka?
Muna so dai mu gaya ma mutane, su ma wa'anda suka yi wannan abin na Ɗan Bilki Kwamanda, ya kamata su kalli tsufan shi da shekarun shi, su kalli tsufan Ɗan Bilki da shekarun shi. Irin wannan duk abin da Ɗan Bilki zai ma, ka bar shi kawai. In ma Ɗan Bilki ya ci ma mutunci, ka bar shi da Allah. Kwana nawa ne za a haɗa a gaban Allah? Kai kuma Ɗan Bilki, ya kamata ka gane yanzu mutane sun auna ka, sun gane wane ne kai. A ci gaba da bin duniya a hankali. Mutane sun auna ka, Ɗan Bilki. Duk kurin da kake, ka cika baki ka ce ɗan santsi ne, a nehu aka yaye ni, duk wannan abin yanzu ka gane. Ko wasu na kuranta ga suna ce maka ka kai zaki, ka kai zaki, ka rage Cima mutane mutunci da tozarci da wulaƙanta su, saboda gobe ta Allah ce.